Zan fara labarin namu da ƙasar Ingila, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta fara neman wanda zai maye mata gurbin Mauricio Pochettino, wanda ƙungiyar ta kora a daren jiya bayan da suka tattauna kuma suka yanke hukuncin cewa ba za su iya ci gaba da zama ba tare da shi kociyan ƙungiyar, wanda a baya koyar da ƙungiyoyin Tottenham da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain. Kawo yanzu dai tuni aka fara danganta ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Chelsea da masu koyarwa da dama, cike da kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brentford wato Thomas Frank, da kuma kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ipswich Town wato Kieran McKenna, sai kuma kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton wanda ya ajiye aiki a ƙarshen wannan kakar wato Roberto De Zerbi. Ana ci gaba da danganta Chelsea dai da tsohon kocin ta wato Thomas Tuchel, wanda ya bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich a ƙarshen wannan kakar da muke ciki. Ana sa dai a farkon sati mai kamawa ne ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea za ta bayyana kocin da zai maye mata gurbin Mauricio Pochettino, wanda ta sallama a daren ranar Talata. Na kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ita ma ake sa ran a ƙarshen a farkon sati mai kamawa za ta sanar da wanda zai maye mata gurbin Thomas Tuchel da suka raba gari da ƙungiyar a ƙarshen wannan kakar. Bayern Munich dai a kwanakin baya ta nemi masu koyarwa da suka haɗa da tsohon ɗan wasanta wato Xabi Alonso, wanda yake koyar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayer Leverkusen, sannan kuma ta nemi tsohon kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United na riƙon ƙwarya wato Ralf Rangnick, sai kuma kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool. Dukkanin su bata samu ba. Ana sa ran a yanzu daidai a daidai wannan lokaci tana tattaunawa da tsohon ɗan wasan Manchester City kuma kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Burnley wato Vincent Kompany ɗan ƙasar Belgium, wanda shine ake sa ran zai zama sabon kocin ƙungiyar. Sannan kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ce take son ta sayi ɗan wasan mai tsaron ragarta wanda ta yi zaman aro na shekara ɗaya a ƙungiyar wato David Raya, wanda ta karɓi aro daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brentford a ƙasar Ingila a farkon kakar da ta gabata. David Raya dai ya yi zaman aro na kakar wasa guda ɗaya, kuma an yi alƙawarin cewa idan har yayi abin da ake buƙata Arsenal za ta siye shi fam miliyan 27, wanda ake sa ran kawo yanzu ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Arsenal ta yadda da kamun ludayin mai tsaron ragar, kuma za ta biya ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Brentford fam miliyan 20 domin ya zama ɗan wasan ta na dindindin. A yau kuma za a fafata wasan ƙarshe na gasar cin kofin Europa da ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa na Atalanta da Bayer Leverkusen za su fafata a daren yau a filin wasa na Aviva da ke birnin Dublin na yankin Birtaniya. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atalanta dai a satin da ya gabata ta rashin nasara a Juventus a gasar cin Coppa Italia da suka fafata, yayin da ita kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayer Leverkusen ta lashe gasar Bundesliga ta ƙasar Jamus, banda ta buga wasannin kakar gaba ɗaya ba a samu nasara a kanta ba, kuma har kawo yanzu ba a samu nasara kan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayer Leverkusen ba a kowace irin gasa, yayin da rage saura wasannin ƙarshe guda biyu ta fafata, inda za ta fafata wasan kofin ƙalubale na ƙasar Jamus a sati mai zuwa, sannan kuma a yau za ta fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atalanta. Ana sa ran da idan har ƙungiyar ta samu nasara a wasannin ta guda biyu na gaba, ya kasance ta lashe kofuna guda uku a jere a kakar wasa guda ɗaya ba tare da an samu nasara a kanta ba, kuma za ta kasance ƙungiya ta farko da ta yi hakan a tarihi. Ƙarshen labaran kenan.
Be part of our brand. Leadership for God and country.